Shin ya za a yi Allah na iya karɓan tuban shi? Domin ku ya kasance mutum mai yawan kwaɗayi lokacin ƙurciyar shi. To kuma Allah ya jarabce shi bai ba shi arziki ba. Ya ce wata rana sai ya haɗu da wani abokin shi wanda suka yi makaranta da shi tun 1978. Ya ce sai ya faɗa mishi cewa ai ga hanyoyin da bi shi ya yi arziki idan yana so ya bi. Abin tsoro kuma abin mamaki. Sai ya kai shi, sai aka aza mishi wasu ayyuka waɗanda sai ya aikata su. Idan ya fara kuma ya bari zai mutu. Sannan ba za a faɗe su ga baki ɗaya ba, za a faɗa mishi na farko. Na farko aka ce sai ya kwafi Alƙur'ani mai girma da jini na al'adar mata. Ya je aka yi kwafin Alƙur'ani, aka kai makabarta aka turbuɗe. Na biyu aka ce sai ya sadu da yashi cikin watan Ramadana da rana. Ya ce to shi ya aikin da ya ba shi wahala matuƙa. Ya je dai daga ƙarshe ya ba ta magani ta sha, ya zo ya lalacin da ita. Kuma daga ƙarshe ta san da cewa ga abin da ya faru gare ta, wanda ya sanadiyar dole ya rabu da mahaifiyarta. Sannan na uku aka ce mishi sai ya samu nono na mace mai rai ko matacciya, aka je makabarta aka ɗebo mishi, ya sa ga baki yana tsutsawa yana karanta wasu wuruddadi da sauransu. Yake to waɗannan abubuwan ya aikata su, amma kuma ya samu arziki, ya samu arziki mai yawa. Ya kasance duk abin da ya ɗauko ya sa gaba zai kasance kuɗi gare shi. To amma daga ƙarshe ya ji wa'azi. Akwai wa'azin da muka yi nan na mutuwa. Ya ce ya saurare shi ya kasa bacci, rana ta yi ya kasa zama. To tambaya yake yi, shin Allah zai iya karɓan tuban shi ko Allah ba zai iya karɓar tuban shi ba? To amsar da za mu ba shi a taƙaice, Allah Maɗaukakin sarki yana iya karɓar tuban kowa. Babu laifin da za ka yi ma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙi ya karɓi tubanka. Wani mutum ya kashe mutum 99. Kun ko ga laifin da ya aikata bai kai na kashe mutum 99 ba ko? Daga baya zuciyar shi ta yi laushi, yana son ya tuba. Ya je ya samu wani malami daga cikin malaman Kirista. To su Kirista mutane ne da ke bautar Allah ba da ilimi ba ko? Ya faɗa mishi ce ka ji laifina. Ya ce kai, Allah ba zai karɓi tubanka ba. Ya ce a, ya ce to in bai karɓi tuba ta ba, bari in kashe ka ka zama na 100. Ya cika da shi na 100. Ya je samu malamai, wani malami daga cikin malaman Yahudu. To sai aka yi dace da shi kuma wannan bawan Allah ne. Domin malaman Yahudu suna da ilimi, sai dai su suna take sani ne da gangan. To sai malamin nan na Yahudu ya ce Allah Maɗaukakin sarki zai iya karɓar tubarka, amma tsakaninka da tuba sai ka je gari kaza, inda can akwai mutanen kirki waɗanda za ka yi ta bauta ma Allah tare da su. To daga ƙarshe da ya je wannan garin, ya kama hanya bai kai ba sai ya faɗi, nan mutuwa ta ɗauke shi. Mala'iku rahama da mala'iku azaba suka zo suna jayayya wane ne zai ɗauke shi. To sai gashi Allah ya sa musu wani mala'iki ta surar ɗan Adam ya zo ya zama musu mai hukunci. Ya ce a auna tsawon nisan shi daga garin nan da ya baro mummunan gari da wancan garin inda ya nufata na mutanen kirki, duk inda ya fi kusa to nasu ne. To gashi ya fi kusa ga garin nan da ya baro inda mutanen banza suke. Kun ga akwai matsala ko? To domin saboda tuban nan da ya yi, sai Allah ya ce ma wannan garin ya ƙara nisa, shi kuma wancan garin na ƙwarai ya matso kusa. Aka auna sai gashi da taki ɗaya ko gaba ɗaya ya fi kusa ga wancan garin na ƙwarai, mala'iku rahama suka ɗauke shi.
Don haka Allah yana karɓar tubar kowane bawa. Sai ya kasance idan ya tuba, wayannan abubuwan duka na tsafe-tsafe da sauransu ya watsar da su, ya rungumi addini ne ya ci gaba da bauta ma Allah. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.